Tambaya ƙwaya ɗaya, sannan za mu ba wa sha'irai, ba saboda yanayin lokaci minti biyu za mu bayar insha Allah. Wani tambaya kan turaren wuta. Aka cewa maƙoci in ji turaren wuta sai an tambayi maƙocinsa gobe alkiyama. To me ne ba warware?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abinda Annabi alaihi salam ga Abu Zarr da shi za a warware. Ya ce, Abu Zarr, in za ka yi miya, sa roman miyar da yawa don ka ɗiba ka kai gidan maƙoci. Shi ne magani kurin. Shi sa da duk magabatanmu duk abin da aka ce an aikawa maƙota saboda wannan, to lahira ake dubawa. Shi ma turaren wutar in ka ɗan saka mai kyau, ko da tsinke ɗaya ko da ɗan ƙwarar itace, aikawa na kusa ce da Allah ga wani turare muka kunna kuma kwa kunna, to ka kuɓuta. Eh, ka kuɓuta. Allah dai sauye. Da a kasuwa haka suke. Sahibu bil jambi da Allah ya faɗa, ga rumfarka ga tasa. Idan mutum zai je gida da azahar ya ci abinci, sai ya baro maƙocinsa rumfarsa. Wannan maƙocin daga wani lokacin ya daina cinikin kayansa. Duk wanda iso zo zai saya, sai dai ya sayar masa da na maƙocin. In kaga ya sai da nasa, sai wancan ya da ya shiga rumfarsa. Ita ce ƙa'ida. Annabi alaihi ba zai bar mahaifarsa ya tafi wani gari iraye har ibar duniya ba saboda irin kwamacalan nan. Mala'ika Jibrilu ya dinga sauka shekara ta 23, Ƙur'ani ya sauka, littafin da Allah bai taɓa saukar da irinsa ba, kuma ya kare shi, ba abin da ya same shi har yau. Ba abu mai muƙiya irinsa, maƙiyan mayaƙa kuma masu tirenin, masu makaman yaƙin sun kasa samun wani abu a kansa. A ce wannan kwamacalar rayuwa ita ake nufi. Waccan ta mutanen kirki ita ake nufi. Malam, nan da muka je kabarin Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu, muka karanta abin da Annabi alaihi sai faɗa, ya ce alamun nasi bil halali wal haram, ya fi kowa sanin halak da haram. Sai ce Mu'az bin Jabal amamal ulama yawmal qiyama bi wataratin aw wataratayn. Mu'az dan Jabal yana gaban dukkanin malamai in kiyama ta tashi, bi wataratin, da nisa maƙurar gani, aw wataratayn, ko maƙurar gani sau biyu. Hakurin suka ce mana a rana rana ɗaya suka rasu da Abu Ubaida ta Ibn al-Jarrah radiyallahu anhu. Da'una Amwas sai ta zo. Abu Ubaida ya yi masa wasiya ce, ka riƙe ibn al'umma, na danƙa ragama a hannunka. Ka ce da al'umman nan ta riƙe tauhidi, ka ce da al'umman nan ta riƙe sallah, ka ce da al'umman nan ta riƙe azumi, ka ce da al'umman ta riƙe zakka, ka ce da al'umman nan ta kula da yin haji da umra, sannan da umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka. Inda za ni yau duk kowa sai ya taho. Sai ya rasu. Mu'azu shi ma sai kamu da wannan. Matansa biyu suka kamu, sai suka riga shi rasuwa. Da aka zo aka haɗa su aka yi kabari, sai ya zo ba lafiya. Za a fara sa ɗaya, sai ce ku dakata. Wadda kuka fara sawa ta farko, ita kuma ta biyu aka sa ta, idan ta yi ƙara ta gaban Allah, ta ce da me na dogara na bari sai da aka fara sa ‘yar uwarta aka saka ta, wace ansa zan ba wa Allah? Aka yi tsit. Ya ce to wannan nake jin tsoro. Abu ɗaya za a yi, ai ƙuri'a. Wacce ta ta fito ita za a fara sa sana su ne zan fita gaban Allah. Shi sa da muka je suka ce duk asubar duniya sai an ji ƙanshin miski yana tasowa daga wuraren da suke. Abu Ubaida ibn Jarrahi da Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, Azubai da shi Mu'az ibn Jabal da kuma ɗansa da ya raka shi bai fi 14 ba. Abdurrahman yana a bayansa, da su Amir ibn Abi Waqas da Ja'far ibn Abi Talib da Abdullahi ibn Rawahata da Zaid ibn Harisa da Shuraihabilu ibn Hasana, duk ba wanda bamu je gurin su ba. Kowanne ka ga mamakin abin da suke bayan Allah na sun ba Allah, sun ba ma'aikin sallallahu alaihi da gaske. Har yau guraren nasu haka suke. Allah ya taimake mu.
Wani abu yake